A daidai lokacin da shekara ta 2023 take karewa, Kotun Ƙolin Najeriya ta sanya ranar 21 ga wata a matsayin ranar da za ta yanke hukunci tare da cire waswasi a dukkan zukatan dukkan kowane ɓangare na shari'ar Kano da ake gudanarwa, wanda aka daɗe ana dambarwa a kai. Duba da yanda kotuna guda biyu suka tabbatar da hukuncinsu a baya, kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta Kano ta tabbatar da Dr. Nasiru Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓe kuma sahihi, tare da zargin jam'iyyar NNPP da kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da aringizon ƙuri'a har kimanin guda 165,000 da wasu ɗoriya. Inda kuma daga bisani, bayan ɗaukar ƙarar da gwamnan Kano ya yi zuwa kotun ɗaukar ƙara, kotun ɗaukar ƙarar jihar Kano, jihar Kaduna wacce take zamanta birnin tarayya Abuja, ta tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sai dai kuma yayin ba da kwafin shari'ar ta ba da tabbacin cewa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shine wanda ya yi nasara, inda lauyoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin suka kama wannan hujja kuma suka tafi kotun ƙoli da ita domin ɗaukar ƙara, kafin daga bisani jam'iyyar APC tare da ɗan takarar gwamnan su across appeal, inda su ma suka ƙara ɗaukar ƙara. Wannan dambarwa dai ta ciwa 'yan Najeriya tare da 'yan jihar Kano tuwo a ƙwarya, duba da yadda ake shari'ar. Wasu suna ganin ana shari'a ne ba kai ba gindi, duba da yadda ake ganin kamar ɓangaren shari'a ya riga da ya lalace. Don haka al'umma da dama sun sanya ido sosai akan shari'ar Kano. Don haka shari'ar Kano ɗin da ake ganin cewa lallai akwai kurakurai sosai matuƙa a cikinta, don haka ake ganin cewa tabbatar da zaman lafiya shine a tabbatarwa da al'ummar Kano abin da suka zaɓa. Muddin kuwa aka kawo musu abin da ba sa so, to lallai an ɓara demokradiyya, sannan kuma an ɓata al'amuran shari'a. Domin kuwa wasu suna zargin cewa shari'ar da ake gudanarwa a kotuna ana samun umarni ne daga wasu daban-daban ko kuma wasu jigajigai shafaffu da mai a cikin gwamnati. Don haka ake ganin cewa abin da ke gaban alƙalai ba shi suke karantawa ba, illa abin da ya kasance na umarni daga magabata. Don haka ita ma Kotun Ƙolin Najeriya ta samu ƙalubale tun kafin gabanin shauraren shari'ar ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da dukansu 'yan tsakiyar birnin Kano ne. Kotun Ƙolin sannan ta samu ƙalubale daga tsofaffin alƙalai da tsofaffin ministocin shari'a da kuma tsofaffin masu ritaya a ɓangaren shari'a daban-daban, kama daga lauyoyin cikin gida da kuma na waje, inda can aka jiyo wata babbar minista kuma shugaban shari'a ta duniya a ƙasar Birtaniya ta tabbatar da cewa lallai shugaban Kotun Ƙolin Najeriya wajibi ne ya yi duba da shari'ar, domin kuwa akwai kurakurai sosai, domin tabbatar da demokradiyya da kuma dawo da mutuncin shari'a a ƙasar. To dai tun daga nan aka shiga dambarwa tare da fusata wasu 'yan Najeriya, suna ganin cewa fa lokaci yayi da ya kamata a ce sun daina zaɓe, kawai a dinga ɗauko ana sa musu, domin kuwa idan sun zaɓi abin da suke so, demokradiyyar da suke ganin ita ce za ta yi musu adalci ba ta yi musu adalci. Wannan ne ma ya sa wasu da dama 'yan Najeriya ma suka daina bibiyar shari'ar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda wasu suke mai kallon mutumin da ya lena lamarin Ubangiji kuma ya kasance ɗaya daga cikin masu son zuciya na duniya. Duba da kullum bakinsa, duba da yadda kullum yake ambaton Allah a baki, amma kuma bai gaza aikata aikan da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ce yi. To dai ƙarshen tika tiki tik ranar 21 ga wata dai Kotun Ƙolin Najeriya za ta yanke hukunci domin tabbatar da wanda ya nasara tare da gyara wasu kurakurai a cikin shari'a. Don haka alƙalin alƙalai kuma Chief Judge na ƙasa ya riga da ya tabbatar da cewa insha Allah zai yi duba tare da bincike, inda wasu suke ganin cewa kotun ƙolin tuni ta kammala wancan bincike da ta ce za ta yi a dukkan ɓangarori da dama, na haka ta sanya ranar Alhamis a matsayin ranar da za ta yanke shari'a. Wasu suna ta addu'ar Allah ya ba mai rabo sa'a tare da tabbatar da gwamnan Kano nasara.